Masana a harkar cyber security, ko in ce ƙwararru a harkar cyber security, kullum suna ba da shawarar cewa a daina amfani da password. Shin sun kawo wata hanya ne da za ta fi password tsaro? Eh, sun kawo. Shine amfani da passphrase. Yin amfani da passphrase yana taƙaita hatsarin yi ma ƙwamishe ko sace ma password ko wani bypassing ɗin password ɗinka ta hanyar da bata dace ba. Shi ma dai dokokin amfani da passphrase kamar na password ɗin da suke hani yake, amma shi passphrase abin da ya bambanta su shine shi wata jimla kake haɗawa wanda ba za ka manta da ita ba, tare da manyan baki, ƙananan baki, characters da lambobi. Zan ba da misali. Jimlar ku da za ka haɗa za ta kasance kamar haka: "Ina son maguna jajaye." Ba normal word ɗin za ka rubuta, kalmomin za ka rubuta. Za ka haɗa wannan jimla ne tare da ita kalmomin tare da lambobi, ka kwamutsa su da lambobi, sannan ka sanya characters a ciki. Wannan yana da matuƙar wahala, in ba kai ba, ba wanda zai iya bypassing ɗin password ɗinka.